Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauran mu, barkanmu da barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauran mu, a yau muna 26 ga watan Shaban, hijira shekara ta 1443, inda ya daidai da 30 da watan uku shekara ta 2022. Masu kallon mu da sauran mu, kawai da ku sani, a cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Gazawa TV, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. A yau ma zan zo muku da shiri wannan da muka yi a mako na wancan da ya gabata dangance da irin kuzarin da wannan sabon ambassador ya fara a cikin ƙasar Libya, wanda aka kawo mana misali sabon ambassador. Domin masha Allahu, irin bidiyo kan da muka saki nashi da kuma na sauran 'yan uwa da abokan arziki, masha Allahu, mun samu wasiƙu daga jama'a da dama wanda ke fatan alheri da son barka cikin wannan al'amari. Domin ku sani, masu kalmar da sauran mu, ita gaskiya guda ɗaya ta, kuma daga ƙinta sai bata. Domin ita gaskiya a duk inda take ba ta ɓuya, ƙarya ita ke ɓuya, amma ita gaskiya duk inda take sai ta bayyana kanta gaskiya. To masu kallon mu da sauran kawai ka sani dai, wannan bawan Allah irin namijin ƙoƙarin da shike, saboda kowa ya ga canji da aka samu dangance da ambassador ta ƙasar Libya, ambassador ta mu ta nan cikin ƙasar Libya. Domin mafi da dama matasanmu da dama da ke cikin wannan ƙasa ta Libya, a da in aka ce ambassador ta Niger a nan cikin Libya, za ka zo ka tara al'ummarmu da dama, matasanmu suna tsokaci bisa gare ta, irin abubuwan da ke wakana. To tsam guda matasanmu sun jima suna addu'a Ubangiji Allah shi masa ya masa ka alheri. To yanzu Allah ya masa ya mana ka alheri ga irin hasashen da muke gani, domin shi ko da wani lokaci dai Allah shine masanin gaibu. Saboda ga da kuna ganin abubuwan da ke wakana a cikin ambasarkin mu, cin hanci da rashawa da saurarrakin su, gashi nan al'amura sai a hankali. Tunda kasancewar da yanzu bawa Allah gawa da ya zo shi na taka tsantsan sosai da duk irin shiga da fitar da al'umma ke yi a cikin wannan ambasad. Da ya zarar ya ga mutum ma a bakin ƙofa, iya san ba ciki kake aiki, za ya tambaye ka me ya kaka, wace manufa ke gare ka, me ka zo yi. Za ya bibiya shi gani, idan ya san kai ba mai aiki cikin, to ya hana ana zama bakin ƙofa. Saboda haka kuma ina ƙara shan hankalinku matasan mu, ga duk wanda ke buƙatar wani abu, ƙofa buɗe take a ambasarkin mu, domin ita ambasar ta zai mana uwa, ta zai mana uba a cikin ƙasar Libya da muke ciki. Kasancewar duk abin da mutum ke buƙata, wata takarda ce kake buƙata, consulat kake so, mi kake so, fasfar kake buƙata da saurarrakin su dai, ƙofa buɗe take. Idan ka zo za ka iya sallama ka shiga a can cikin direct ka kai buƙatunka, abin da kake da buƙata, su kuma za su je magana ka domin su yi ma aiki da abin da kake so. To a ko da yaushe dai shan hankali da muke zuwa ga matasanmu da ke cikin ƙasar Libya, ko in ce faɗin ƙasashe na duniya wanda suke ciki, matasanmu da na gida da na waje. A ko da yaushe muna sha hankalinku dangance da wannan ƙwazon aiki da wannan bawan Allah gayi. Kuma a ko da yaushe na Allah ba shi ɓaciya, don duk inda aka ce maka zalunci yayi yawa a ƙasa, ko kuma in ce a yanayi, to sai ka isko ɗaiɗaikin na Allah da kwai su ba za su ƙare ba. Kenan mu mi za mu yi mu bayan Allah talaka, mu da ake mulka a cikin duk inda muke? Yana da shawa ga lokacin da Allah ba mu shugaba na gari, mu riƙa sa su cikin addu'o'inmu na hamsa salawatu, na sallar juma'a, musamman ma yanzu matasanmu ga wani babban wata nan mai rahama, wata mai falala na watan Ramadan da zai zo mana, wanda yana da shawa a ce yadda za mu dagiya da ibadanmu da addu'o'inmu a cikin wannan wata mai rahama. Dan Allah da Annabi, ina roƙon bara a gare ku matasanmu da ke cikin wannan ƙasa ta Libya, wannan bawan Allah ku sa shi a cikin addu'o'inku wannan wata da ke ta na azumi. A duk lokacin da ka yi ibada, ka yi sallah hamsa salawatu, ka yi sallar juma'a, yana da shawa wannan bawa Allah, hatta da sallolin tarawih da ake tahiya yi. Ubangiji Allah sarkin sarauta, matasanmu mu riƙa sa wannan bawan Allah a cikin addu'o'inmu, domin kun sani waɗanga bayan Allah da shike yaƙi tsakanin shi da su muyagun 'yan kamishokin nan, ga waɗanga 'yan kamisho masu ɓanna da sauran su, da shi na da su na shika fama da su shika yaƙi. To sanin kowa na kowa san waɗannan mujrimai na mushrikai na, domin kowane aiki suna yi. To mi yau misali su kaga waɗannan mushrikai bayan Allah, waɗannan ƴan abin ƴan amin shi da suna bayan Allah, waɗannan ƴan kamishokin ne, kowa ya sa a gida suna amfani da malaman tsibbo, suna amfani da bokaye, domin su wannan hayya ce suke ganin suke samun kuɗi a cikin su. Kenan kaga duk wanda ya taso zai ce za shi raba su da wannan hayya, to ko sai dai in Allah ya zai mishi garkuwa, Allah ya mishi kariya. Domin su a koda yaushe su ganin za su yi inda za a tauye musu, inda za su can amana al'umma. Idan an suka samu mutum guda wanda ya taso ya ce yana son shi yaƙi da wannan huri, shi aza musu garkuwa a wannan huri, to sai inda ƙarfin su ya ƙare. Kenan za su tsananta wurin shirka su domin su ga inda za su yi da wannan bawan Allah. To su kuma su sani wa Allah ɗaya ne, kuma gaskiya guda ce, daga ƙinta sai ɓata. Domin ɗan iya magana ke cewa zakaran da Allah ya nufi da tsara, ko ana ruwa ana iska sai yayi. To abin da muke jan hankalin ku matasan mu da ke cikin wannan ƙasa, har ma wanda ke ƙasashen mu na Niger da wanda ke cikin wannan ƙasa ta Libya, muna roƙon bara a gare ku matasan mu, dan Allah da Annabi, wannan bawan Allah da muka ga Allah ya kamo da shi yana nuna himma da kishin ƙasa da kishin 'yan ƙasar mu ta Niger, mu kama mishi a koda yaushe, mu taya shi da addu'a, musamman ma wannan fata da muka sani, wata na Ramadan, wata na ibada, wata wanda ana karɓar tuban bawa, Allah na karɓar ibada ta bawa ne. Misali, ƙohohin rahama buɗe suke na Ubangiji a cikin wannan wata. To dan Allah ina roƙon ku matasan mu da ke cikin wannan ƙasa ta Libya, mu ɗaga hannayenmu a koda yaushe mun kai sallah, mu riƙa sa wannan bawan Allah cikin addu'o'inmu, domin Ubangiji Allah shi kare shi da maƙiya ne da saurarakin su. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, dan falalar wannan wata na Ramadana mai tahi, Ubangiji Allah ka ba ƙasar mu kwanciyar hankali da zaman lahiya. Ubangiji Allah ka azaba shugabannin mu bisa turba ta gari. Ya Allah, kai ne Allah, wanda ba Allah ba zai taɓa zama Allah ba. Ina roƙonka Allah da sunayenka mafiya kamala, dan tsarkinka da ƙudurarka da zatinka da buwayarka, ya Allah subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji, shugabannin mu ka azasa bisa kan turba ta gari, wanda ko sun so su kauce, Ubangiji Allah ka dawwamar da zuciyarsu abin akan bisa turba ta gaskiya. Da ku kuma matasan mu masu nema a cikin ƙasa ga ta Libya da sauran ƙasashe gabaki ɗaya, Ubangiji Allah, duk wanda ya fito neman halali ne, Ubangiji Allah ka ciza shi da halalin shi a duk inda yake. Ubangiji Allah ka ba ƙasashen mu zaman lafiya da ƙasashen musulmai, ka ba su kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk inda suke. Ina roƙo gare ku matasan mu, kada ku manta, ƙofa buɗe take ta ambassador duk ga mai buƙatar takarda. Idan ka tashi tafiya ka zo, ƙofa buɗe take, ka ƙwanƙwasa, ka sallama, ka shiga cikin kai buƙatunka, za su saurare ka, su ji me ke tafe da kai, su samu su biya maka buƙata. Domin irin waɗanga shugabanni mu irin suna muke fata. Ubangiji Allah shi aza mana su ire-iren su ma har bisa ma shugabanta ƙasa. Domin ita rayuwar duniyar ga dole ne ɗaiɗaiɗai na Allah ba su ƙariya. Kasance karamcin lokaci ana zan karkar shiri wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.